Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shiga zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester City, Joao Cancelo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana lalubar ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Dani Carvajal da ya bar ƙungiyar, inda take ganin Joao Cancelo shi kaɗai ya yi salo da irin salon ƙungiyar ƙwallon ƙafan tata, inda Madrid ɗin take neman wannan ɗan wasa. Fabrizio Romano ya tabbatar da Madrid ta ware Euro miliyan 40 domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City a ƙarshen shekara akan ɗan wasan nata Joao Cancelo. Ana ganin City ba lallai ne ta amince da wannan tayi ba. Idan dai har Barcelona bata samu ɗaukan ɗan wasa Jorginho na ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ba, za ta mai da hankali wajen ɗaukan ɗan wasan tsakiya na Wolverhampton Wanderers, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ta ware kuɗi domin siyo ɗan wasa Jesus Navas na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Wolverhampton Wanderers. Barcelona tana ganin wannan ɗan wasa ya dace da irin salon da take fafatawa, inda ƙungiyar ta Barcelona a ƙarshen shekara za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Wolverhampton Wanderers. A ƙarshe dai ɗan wasan dai ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Manchester United duk suka yi masa kafin a fara kakar wannan shekara da ta gabata. Jaridar Manchester Evening da ke ƙasar Ingila ta tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a ƙarshen shekarar 2023 za ta shiga zawarcin ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasa Najeriya Victor Osimhen, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta so ta ɗauki wannan ɗan wasa kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni, sai dai dillalin wannan ɗan wasa da shi kansa ɗan wasan su suka amincewa da tayin da Manchester United ta yi musu na komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda dillalin ya tabbatar da ɗan wasansa ba zai je fafata gasar Europa League ba. Ana ganin idan dai har Manchester ta samu gurbin buga gasar zakarun nahiyar Turai a kaka mai zuwa, to ba makawa ɗan wasan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a ƙarshen shekara zuwa Manchester. Marcus Rashford shi aka zaɓa a matsayin gwarzon ɗan wasa na watan Satumba, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dai ta samu nasarori musamman ta hannun wannan ɗan wasa. Ɗan wasan dai ya samu nasarar zira ƙwallaye guda huɗu a watan da ya gabata kuma ya taimaka aka zira ƙwallo biyu. Sai dai mahukuntan da suke ba da wannan gasa sun ba wannan ɗan wasa a matsayin gwarzon ɗan wasa na watan Satumban da ya gabata bayan taimakawa ƙungiyar da ya yi na lashewa. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Javier Lozano ya bayyana Manchester United ta yi duk mai yiwuwa wajen ɗaukansa, sai dai shi ya yanke hukuncinsa na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli zuwa PSV Eindhoven, saboda yana ganin zai fi samun damar fafata wasa kuma yana nishaɗantuwa a kowane lokaci, inda ɗan wasan ya ƙarƙare a kakar da ta gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV da ƙwallaye guda 26. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kafin a rufe a waccan shekara ta so ta ɗauki wannan ɗan wasa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tata. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na tsakiya Granit Xhaka ya bayyana mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shi ya shawarce shi domin yana ganin zai sauya masa gurbin da yake fafata wasa, inda mai horarwar yake ganin ɗan wasan a inda yake fafata gurbi na namba 10 na tsakiya ya dawo da shi ya ringa fafata gurbi na namba 4, saboda mai horarwa ya canza salon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga salo na 3-3 zuwa salo na 'yan wasanni biyu a tsakiya da yana rakawa, wato Martin Odegaard. Shi yasa ya shawarci wannan ɗan wasa domin ya dinga buga gurbin namba 4 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan da shi da Thomas Partey, ko kuma idan Thomas ɗin baya da lafiya ɗan wasa Tavares ya buga. Ɗan wasan Manchester United Donny van de Beek sun samu saɓani da dillalinsa a wata satin da ya gabata. Ana ganin dai abin da ya samu saɓanin tsakanin wannan ɗan wasa da dillalinsa bai wuce rashin nema masa wata ƙungiya da zai fafata wasa. Ɗan wasan dai babban muradinsa shine buga gasar cin kofin duniya da za a buga a ƙasar Qatar. Sai dai ɗan wasan tun bayan zuwan mai horarwa yana ganin zai iya fafata wasa mako bayan mako a Manchester United ɗin. Duk da zuwan mai horarwa, ɗan wasan dai bai samu gurbi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan yana ɗumama. Mai horar da Manchester United Erik ten Hag ya bayyana shi ya fahimci ɗan wasa McTominay ba zai benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ba, wato yana ganin ɗan wasan ba zai taɓa ajiyuwa yana ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, duk da irin cece-kuce da ake ta yi akan ajiye ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester ta siya Casemiro zuwa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take yake ɗumama benci. Sai dai Ten Hag ya bayyana ɗan wasa McTominay su ne 'yan wasannin da za a ajiye a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester domin taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan a wasu manya-manyan wasanni. Mai horarwar ya bayyana ɗan wasan har yanzu shine zaɓinsa na farko a namba 4 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Ana ganin dai Ten Hag a haka ya so son zuciyarsa saboda ɗan wasa Casemiro gaba yake da wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta ware euro miliyan 50 domin cefano ɗan wasa Mykhailo Mudryk na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar Donetsk. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni.
Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta ware Euro miliyan 50 domin cefano ɗan wasan Mykhailo Mudryk ɗan asalin ƙasar Rasha. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan dai tana di mai yiwuwa wajen ɗauko wannan ɗan wasa koda a watan na Janairu ne domin ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya ci gaba da bata gudunmawa, duk da ƙungiyar tana fafata wasa yadda ya kamata a ƙungiyar a gasar Premier League da ke ƙasar Ingila. Ƙungiyar tana son ta ƙara inganta ɗan wasanninta da Mudryk ɗin. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Dusan Vlahovic ya bayyana ko kusa a daina alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, inda ɗan wasan ya bayyana yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai ta yi din mai yiwuwa wajen ɗaukan wannan ɗan wasa a watan Janairu, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita ta samu nasarar ɗaukan wannan ɗan wasa daga Fiorentina. Sai dai Arsenal a kwanakin bayan nan an bayyana ta ware euro miliyan 150 domin cefano wannan ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Sai dai ɗan wasan a jiya ya bayyana ko kusa a daina alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, har yanzu yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Massimiliano Allegri. Dusan Vlahovic. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗan asalin ƙasar Ingila Raheem Sterling ya bayyana har yanzu a daina yanke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila hukunci na cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu ba za ta samu wata nasara a nan gaba ba, inda ake ganin rawar da ta taka a gasar UEFA Nations League ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba ta taka wata muhimmiyar rawa ba, inda ta faɗa ajin gajiyayyu. Sai dai ɗan wasan ya tabbatar da a gasar cin kofin duniya za su ba wa mara kunya domin za su zo su fafata wasa yadda ya kamata a gasar cin kofin duniya domin ba wa ƙungiyar tasu ta ƙasar Ingila gudunmawa 100%. Raheem Sterling ya bayyana Gareth Southgate yana daga cikin manya-manyan masu horarwa na duniya waɗanda a gasar cin kofin duniya za a tabbatar da jajircewar mai horarwar. Federico Valverde shi aka zaɓa a matsayin gwarzon ɗan wasa na gasar La Liga na watan Septemban da ya gabata. Ɗan wasan dai ya samu nasarar taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen share wasu manya-manyan wasanni, inda ya samu nasarar zura ƙwallo kansa ya taimaka aka samu nasarar zura ƙwallo a raga. Ɗan wasan ya lashe bayan doke 'yan wasanni irin su na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Robert Lewandowski. Ɗan wasan dai yana jajircewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda Madrid ɗin kafin a rufe sauya shekar 'yan wasanni ta samu tayi na ɗaukan wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda Liverpool ɗin ta sanya wa wannan ɗan wasa euro miliyan 90 domin ɗaukan sa. Sai dai Madrid ɗin da gaggawa ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ta mata na ɗaukan wannan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Raphael Varane ya bayyana ba makawa suna da yaƙini da ƙwarin gwiwa na lashe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar Premier da za su fafata a ranar Lahadi. Ɗan wasan ya tabbatar da yana da yaƙinin za su samu nasara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ɗan wasan dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har ma da ƙasarsa ta ƙasar Faransa ba ta yi rashin nasara in dai ɗan wasan yana fafata wasa a mataki na baya ba, ƙungiyoyin ba su taɓa samun rashin nasara ba. Gerard Pique ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta yi masa na kwantaragin shekaru 2 domin ya zo ƙungiyar a watan Janairu. Pique dai ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta yi masa, inda ya bayyana ya gwammace ya ƙare kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen shekara ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona salin alin, inda ya watsin da tayin da Atletico ta yi masa a wannan wata. Wasu rahotanni na nuni da mahaifin ɗan wasa Erling Braut Haaland na Manchester City ya bayyana ɗan wasan nasa zai shafe kowace gasa da ke nahiyar Turai, inda ya bayyana ya je gasar Bundesliga ya je ya shafe wata shekara 2, zai zo gasar Premier da ke ƙasar Ingila domin fafatawa a Manchester City. Haka yana ganin ɗan wasan nashi wataran zai fafata a gasar La Liga, inda ake ganin a ƙarshen shekarar 2024, nan da shekaru 2, ɗan wasan zai iya fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasanta na gaba idan ɗan wasa Karim Benzema ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan a ƙarshen shekarar 2024 ran da kwantiraginsa zai ƙare. Ana ganin abu ne mawuyaci ƙungiyar ta Manchester City ta sallami wannan gwarzon ɗan wasan nata domin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Har yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea bata daina zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan Rafael Leao ba, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan take lalubar 'yan wasanni guda biyu. Idan dai har ta samu ɗaya daga ciki, to za ta haƙura ɗaukan ɗan wasa guda ɗaya a ciki. Tana neman ɗan wasa Rafael Leao da kuma ɗan wasa Christopher Nkunku na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Duk da ɗan wasan ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig, ƙungiyar tana neman ɗan wasan da yake jajirtacce mai shiga ta ɓangaren dama, wato right winger. Har yanzu dai ba a ga maciji ga ɗan wasa Neymar da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain.
Inda ake ganin ɗan wasan, wata jarida ta tambaye shi a makon da ya gabata ne ma, inda ake tambayarsa menene alaƙarsa da ɗan wasa Kylian Mbappe, inda ya bayyana ba shi da lokacin amsa wannan tambaya. Ana ganin cece-kuce da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain suke yi ka iya ba wa ƙungiyar tasu targaɗo wajen buga gasar zakarun nahiyar Turai ko kuma lashe wata muhimmiyar gasa a nahiyar Turai, inda ake ganin idan dai 'yan wasannin sun ci gaba da fafata wasa 100% sun manta da wancan abin, to ba makawa za su taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain.